Alaramma, farko za mu fara da jan hankali dangane da abin da yake faruwa tsakanin al'umman musulmi da kuma kiristoci, musamman abin da ya faru a Filato ɗin nan, wato a Jos, jihar Filato. Kuma dukkan ɓangarori na samu kiraye-kiraye da al'umman musulmi masu son zaman lafiya da kuma al'ummar kiristoci masu son zaman lafiya, cewa malam, yadda kake jan hankalinmu muna fahimtar juna. Ya ce yanzu haka muna da group group da al'ummomi mabambanta waɗanda muna zaman lafiya da fahimtar juna, muna tuntuɓar juna. Kuma wannan abun da ya faru muna tattauna ya za a yi ɓangaren musulmi su jawo hankalin al'umma, su ma ɓangaren kiristoci su ja hankalin al'ummominsu, don kada gurɓatattun mutane kada su je su jazawa mutanen kirki.
Gaskiya ne.
Saurara ka ji, duk inda ka sani akwai al'umma, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To su gurɓatattun mutane in aka biye masu sai su ɓata mutanen kirki.
Haka yake.
Yanzu ka ɗauka duk waɗanda za a je a far masu, ko musulmi ko kirista, ƙarshenta su waɗanda za a farma wannan ba su ji ba, ba su gani ba, haka kawai za a zo a far masu. Waɗanda suka tada fitinan nan kuma gurɓatattu ne, suna can. Wasu ƙarshe ba su da komi, so suke ma a tada rigima su ɗauki kayan wani.
Ƙwarai ko.
Saboda haka don Allah ina jan hankalin al'ummar dukkan al'ummomin musulmi da kirista, kada mu taɓa yadda wasu fitinannu su sa zaman lafiyan nan da muka ci gaba da samu ya wargaje.
Gaskiya ne.
Mu taimaki kanmu, domin duk abin da ka ga mu kaga dai hukuma ba wanda ya kai ta son a zauna lafiya ko? To wallahi sai mun fita amfana abin mu in muka zanna lafiya kafin hukuma ta amfana da wannan abu.
Tabbas.
Saurara ka ji, shin a lokacin da abu ya faru, ita fa hukuma farkon fari sai ma an kira a waya fa an gaya musu wata sa'a suke sanin abin ya faru.
Haka yake.
Kuma kafin hukuma ta kama mutane ta ladabtar da su, ta tarbiyyantar da su, to mu al'ummomi da muke haifar 'ya'yan nan, mu za mu ci gaba da ba su tarbiyya, muna fahimtar da su abin da ya dace kafin su fito su haɗu da mutane. Domin shi yaron da zai je ya tada fitina misali, sai fa yayi wani laifi ne ma an kai shi gaban hukuma, sannan sai a riƙa tambaye shi ya sunan shi.
Ƙwarai ko.
A ce shekarar ka nawa, ya sunan babanka, wace unguwa kake? To da Allah sadda ake tambaye shi na, ita mahaifiyar shi bata san sunan shi ba?
Ta sani.
Baban shi bai san sunan shi ba?
Sun sani.
To ashe su ya kamata su fara tarbiyyantar da shi, su gwada mai daidai kafin hukuma ta tarbiyyantar da shi. Na fata an gane.
Ƙwarai ko.
Kuma sai wani abun ya faru, an yi gawawwaki, sannan fa ake daga waya a kira hukuma, sannan ta riƙa tambaya, ta riƙa cewa daidai ina ne aka yi abun, su waɗanda suka yi abun suna nan ko sun tafi, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To ashe mu za mu fara amfana da wannan abun, dan mu za mu zanna lafiya, mu za mu yi kasuwanci in ana zaune lafiya, mu za mu yi makaranta, mu za mu yi harkoki na ci gaban rayuwarmu. Don Allah ina jawo hankalinmu, kada mu bari gurɓatattu su ɓata mu.
Gaskiya ne.
Akwai gurɓatattu a kowane ɓangare. Shi da kake gani ta'addanci, ko waɗanne al'umma da kake gani ba a warewa a ce mutanen wuri kaza ko mutane yare kaza ko addini kaza su kaɗai ke yi. A'a, cikin kowaɗanne al'umma akwai waɗanda suke da fitina, suna da sha'awarta. Da haka kowaɗanne mutane su ja hankalin al'ummarsu, su yi masu nuni domin mu ci amfanin wannan zaman lafiyan da muka fara samu. Kar a maida mana hannu agogo baya don Allah.
Gaskiya ne.
Wannan shine kiran da nake mana. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Khasatan mutanen Najeriya baki ɗaya da kuma mutanen Jos. Allah shi taimake mu.
Amin.